أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد أفضل الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا مريتين الهميس 6 ga watan Ramadan, kalandar Musulunci tana nuna 1443, ta Nasara kuma 2022, 7 ga watan 4. Kafin mu shiga karatu, akwai tambayar da tun shekaran jiya ka aiko, mu samu lokacin an saba jiya kuma muka manta. Mai ita kuma malami ne mai tafsiri, yana so ya koma da amsar ta, kuma yana so a karanta jama'a su ji. Mai tambayar ya ce, "Malam, ok, ni a da ba musulma ba ce." Mace ce mai tambayar kenan. "To sai na auri musulmi kuma ya musuluntar da ni. To malam, iyayena ba musulmai ba ne, sai Allah ya musu cikawa. To da nittahi sai an ka bani gado na, kuma na zo na ci gaba da sana'a da su. To malam, na ji an ce ba mu gadon su. To malam, yanzu duka zan bayar da dukiyar sadaka ko uwar kuɗin zan ba da ita da amma cayin ga da koko?" Mun dai fahimci, mun fahimci tambayar, kuma mu gane ƙarshen rubutun ba. Kuma rubutu mai kyau ne, iyaka dai an ɗan yi gwaranci ƙarshe. Kuɗin zan ba da ita da amma kai, wallahi wannan cayin gado koko har da ribar zan bayar. Wato wannan kenan dai tana son ta ji hukuncin gadon da ta karɓa na mahaifinta wanda ba musulmi ba. To wannan matsala ce wadda malamai sun tattauna ta, saboda akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da ko suka kore gado tsakanin masu addinai biyu daban-daban, kama hadisin la ya tawarasu ahlu millataini jami'an, masu addini biyu mabambanta ba za su gadi juna ba. Akwai la yarisul muslimul kafir wal kafirul muslim, musulmi baya gadon kafiri, kafiri baya gadon musulmi. Wannan yasa ilahirin malamai magabata, cikin su hadda mazhabobi guda huɗu, Shafi'iyya, ko mu fara da Hanafiya, Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, duka sun tafi akan cewa musulmi baya gadon wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba baya gadon musulmi. Ma'ana a wannan kes naki ba ki gadon mahaifinki, haka ma da ke kika mutu kuma za a ba shi gadon ki ba. To wannan shine abin da aka fi sani, amma akwai ɗaiɗaikun magabata da suka saba ma wannan fahimta, cikin su har da su Imamun Nakha'i da Ata ibn Abi Rabah da malamai magabata masu ɗimbin yawa, amma ƙwarori ne suka ce a'a, al-islamu ya'lu wa la yu'la wal islamu yazidu wa la yanqus. Wannan su masu nusus ne masu nuna cewa addini bai kai ka baya, sai dai kai ka gaba. To a irin kes ɗinta yanzu, wannan kuɗin ko kaɗan ne ko mai yawa, kaga musulunta ta zai hana ta cin kuɗin kenan. Haka musulunci a nan gaba da ita ko baya? Yanzu mu kaddara babanta hamshakin attajiri ne, ya bar biliyoyi, an raba, an ce ga biliyan 6 dun nata ne. Sai musulunci ce a'a, baki karɓa. To musulunci gaba kai ta ko baya? Da haka wannan sai suka ce a'a, wannan kawai yana nufin wanda ya rida ba zai gadi wanda an musulmi ba, haka wanda ba musulmi ba zai gadi musulmi ba, amma shi kan musulmi yana iya gado musulmi, yana iya gado wanda ba musulmi ba. To kuma wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine ra'ayin almajirinsa Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wa Ibn al-Qayyim ya saba da zuba hujjoji da ruwansu, saboda haka ya ba da hujjoji masu ƙarfi cewa wannan ra'ayi shine daidai, cewa musulunci baya hana ka gado wanda ba musulmi ba. Abinda wannan ganima ce a kawo musulunci ya karu da ita, amma wanda ba musulmi ba zai gadi musulmi ba, saboda shi wannan yayi ƙasa. To da haka wannan kes abinda muke ce maki, bisa ga fatawar su Ibnu Taymiyya, ke ci kuɗin ki hani'an mari'a, shi kuma babanki Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya kare sauran iyalan shi da ba su mutu ba, su dawo musulunci kafin mutuwarsu ta zo musu. To sai wani shi kuma ya aiko da tambaya game da inhalation ake cago, kaman zazzaɓi mura ya kama mutum a ga azumi, sai a ce ya yi suracin ruwan zafi, ya sa rob ƙila da dogon yaro, dalbejiya ko wani abu mai kama da wannan, sai zan ya lulluɓe kansa da gangan yana shakar wannan ruwan saboda ya samu lafiya. To zahiran wannan inda da gangan aka yi, gaskiya ya karya azumi, saboda hayaki ai ruwa ne. Masu kimiyya da mana cewa H2O ne ko hydrogen 2 ne plus oxygen suke zama ruwa. Shi yasa zaka ga AC in ka tara bokiti bayan shi sai ka ga yana saukar da ruwa. Ya ka samu ruwan haɗuwa hydrogen da oxygen ne. Don haka hayaƙin nan da ke tasowa, inda za a taskace shi wani zai sake koma ruwa. Wannan ita ce kimiyyar da aka yi amfani da ita aka mayar da saka waste da wasu ƙasashe suka koma magudanan ruwa. Duk kashin da ke hita cikin gidajen mutane sai ana kai shi wani wuri, ana tace shi, ana hidda ruwa, ana dawo musu da su water board, suna shan abinsu. Inda duk aka riga ka tada shi ya zama hayaki, to zai sauko ya dawo ruwa ne. Don haka idan ka yi inhalation ga azumi bisa lalura, kawai ka ci abinci, kana da uzurin shan ruwa. Amma in bai kai ma dole sai ka yi ba, to ka bari sai an sha ruwa sannan kai. Amma mu kaddara cewa ya zama dole, ya kai ne da sai ya yi, to kana yi shan ruwa ya kama ka, za ka kai abin kaɗan amma ka ci abinci, azumin wannan ranar baka da shi, za ka ranka tun da uzuri ne. To jiya mun kwana akan aya ta 65 ko? A'a, alaji kammala, ai ban fassara wanda ka karanta. Da ka shiga cikin aljanna sai muka ce kai birki ka dakata da mu a nan, ba mu fita ba, za ka mu sake koma can bakin ƙofa mu shiga ƙurya. Hal yanzuruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
To mu shiga aljanna.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Me ke faruwa a ciki?
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
Na'am.
وأنتم فيها خالدون.
Ba a fita kenan.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Abincin fa?
لكم فيها فاكهة كثيرة منها
تأكلون. Allah ka kai mu can. Allahu akbar. Hal yanzuruna illa sa'ata? Allah ya ce su wai kafirai me suke dako ne? An yi da su su imani sun kyame suke jira sai alkiyama ta zo? An ta'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, ta zo musu kwatsam abke babu shiri. Kusa alkiyama da Allah ke nufi a nan mutuwa. Duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tsaye. Kana nan kana musu kana jaya, kila baka sani ba minti 100 ya rage maka, kila ma minti 15. Wani ya je kotu ya rantsuwa akan ƙarya, rantsuwar kahara, don ya ce sanuwar bahilla ce.
Kuma aka bashi gaskiya saboda shi bahillace bai iya magana ba. Sun kai to bahillace ya kalle shi ya ja sana ya ce, "So ba tsoron Allah." Sai ga kawai cikinsa ya murɗe. Nan take sai ƙafafu suka je, sai ya faɗi rikis. Ko da aka ɗauko sai aka ce wallahi ya mutu. Sai ce, "Allah, inda kana haka ai da ba a rena ka." To shi Allah ya hankuri gare shi ko ba haka ba? Amma in ya tashi kwatsam guda yake. To idan ka mutum ina za kana? Wurin Allah. Za ka yi kwanciyar kabari na illa masha Allah, na dubban shekaru. Yanzu maganan da muke da ku, wasu sun rayu bisa gaita kuma sun yi shekara 1000 a kwance cikin ƙasa. Wasu sun yi 2000, wasu sun yi 7000. Allah kaɗai san iyaka. Wasu 500. Yanzu mai wannan littafin da muke karanta tafsirinsa gashi nan, Al-Imam Sa'idi, kusan shekararsa 100 yana bacci. Shekara 100 a ƙasa. In tamu ta zo nawa za mu? Ba mu sani ba. To duk a ƙare wannan akwai ranar firgici da tashi. Ita ce radda za a tashi a je wurin Allah. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. To sannan ne kowa zai tsaya gaban Allah. To ran nan ne Allah ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wa'inda suka fi kowa soyayya da ƙauna, al-khulla ita ce muntaha sadaqa. Abota kashi-kashi ce. Ba ni zaton da Hausa muna iya kawo kashi uku ko huɗu ko biyar, amma a Larabci matakai ne masu yawa. In ka samu Madarijus Salikin na Ibnul Qayyim, wanda Sarkin Kano Murabus yake karantawa, ina ji ana sa shi bayan shan ruwa a wata tasha. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci wanda duk Ahlus Sunna ya kamata ya karanta shi. Amma da yake na maganar tarbiyya ruhiyya ne, su ma sufaye yan ɗariƙu su ma suna buƙatar littafin, in fa sufanci na gaskiya suke so, na gyaran zuciya. To ya kawo matakai matakai na sadaka, abota. To mataki na ƙul na ƙarshe gaba ɗaya shi ne alkhalil. Shi yasa Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya zaɓi Ibrahim ya kai shi wannan matsayin na abota ta ƙarshe, alkhulla. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine na biyunsa. Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. A wani hadisi ya ce law binnan law kuntu muttakhidan min ummati khalilan ko min hadhihi al-ummati khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakinna sahibakum Khalilullah. Inda akwai wanda zan ɗauka my bestie shine khalil ga rayuwar yau ko babban aboki, to da Abubakar zan ɗauka. Manzo Allah ya ce amma mutumin naku badaɗayin Allah ne, don haka ba zai riƙe badaɗayi ba. Kowa na ƙasa da wannan matsayi saboda wannan matsayin na Allah ne gare shi. To Allah ya ce wanda suke da tsananin soyayya da abota da ƙaunar juna, ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. A ran nan kowa adawa yake da wani sai in masu tsoron Allah ne. Saboda me? Saboda kowa ya taimaki wani akan barna, gudun dan uwan yake yi, kai ya ce ai kai ka sani yin kaza, ranar kaza kai ka biya min kuɗin da dai sharholiya, don haka Allah a rage cikin nawa a bashi. Suna ƙiyayya da junansu, ko da kuwa ma'aurata ne, miji da mata, in babu tsoron Allah gudun junansu suke ranar alkiyama. Ko da uwa da ɗanta ne, ko da uba da ɗansa ne, ko da ɗan uwa da ɗan uwansa ne, duk wanda so da ƙauna yake a duniya, in babu taƙawa a alkiyama adawa yake komawa, sai zan kowa gudun wani yake. Saboda haka kada ka bari abotarka da wani a nan duniya ta ruɗe ka ka saki hanya saboda shi, domin a alkiyama rabuwa za ku yi. Abinda kawai zai sa ku biƙe zan masallaci kuke haɗuwa, wurin karatu kuke haɗuwa, wurin rabon sadaka kuke haɗuwa, wurin karatun Ƙur'ani kuke haɗuwa, da sauransu da sauransu, da abubuwan da suke ambaton Allah. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm. Allah ya ce ya ku bayina, a wannan rana ba ku da tsoro, wala antum tahzanun, da ba ku da bakin ciki. A ran da abokai suke rabuwa da juna suna gaba da adawa, a ran nan Allah ke ce ma masu tsoronsa, Ba ku da damuwa, ba ku da bakin ciki, ba ku da damuwa abin da aka gaba don aljanna ce, ba ku da bakin ciki ga abin da ya wuce don gafara ce. Su wane ne ibadi ɗin? Sai Allah ce allazina amanu bi ayatina wa kanu muslimin, waɗanda suka miƙa wuya ga ayoyinmu, suka yadda da abin da muka aiko na littattafai, wa kanu muslimin, kuma suka kasance musulmai. Haka duk wanda ya riƙi musulunci da kyau, to idan aka tashi alƙiyama baya da tsoro, baya da fargaba. Kuma daga nan ga abin da za a ce masa: udkhulul janna, ku shiga cikin aljanna, antum wa azwajukum tuhbarun, ku da ire-iren ku za ku sha daɗi, za ku more, za ku ni'imtu. Al-azwaj a nan yana ɗaukan ma'ana biyu. Azzauj shine abokin aiki. Yanzu dukkan munan sinfi guda muke, ma'ana masu ta sauraron tafsiri, ko ba haka ba? To don haka da mu da ire-irenmu, in an ɗauki gudanmu sai a ce dukka jawo yan uwanka, udkhulul jannata antum wa azwajukum, ko kuma da iyalanku, in mace ce ke da mijinki, in namiji ne kai da matarka, to ɗiyan fa har da su duk suna shiga a nan. Tuhbarun, kuna shan daɗi. Yutafu alaikum bi sihafin min zahab, za a riƙa kewayawa ta kanku wurarenku bi sihafin min zahab, da akusa na zinari, wato kamar wasu kuloli ne irin na zamani a can alƙiyama, ba zamani a nan ba. Kaga na zamani nan zaka suna da mariƙai biyu, suna da ƙafafu huɗu, suna da wani maɗauki mai kyau, ko ba haka ba, masu daraja. To wa'annan sihaf na aljanna su gaba ɗayansu na zinari ne. As-sihaf wato shi akushin da gaba ɗaya gida guda za a ci abinci, wanda a sama da shi kamar irin wanda muke zuwa da shi ne za mu yi buɗin baki, manyan kuloli, shi ake kira qas'a. To daga nan akwai jafna, kamar yadda Allah ce wajifanin, jam'i ne na jafna, kal jawabi wa qudurin, akwai kidir rasiyat, imalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. To in aka kai ga jafna, to gaba ɗaya mutanen unguwa za su taru su ci wuri guda saboda girmanta. Sai dai mu kwatanta mu ce diro misali, eh, darum ko daru da Hausa, katon akushi ko ba baho ƙasa yake, wannan ya cira sama ne. To Allah ya ce duk da su ne wato za a riƙa raba muku abinci. Idan aka je ga jafna, an ce talakawa gindin da suke zama su sha inuwa. Akwai Abdullahi ibn Jud'an, ɗan baffan na Aisha ne, yana zuwa da jafna ƙofar gidansa ya ajiye ta, sai a cika ta da abinci. Kafin a fito zuwa rabo, talaka sun kewaye ta suna shan inuwarta. Kaga me za mu kwatanta shi da shi kenan? Kamar tankin ruwa ko? Don kaga tankin ruwa inda ya cira, ai mutane suna iya zama ƙarƙashinsa suna shan inuwa. Ruhewa ko? To amma ruhewa kaga ai famanin ajiya abinci ake ci. Nan muna maganan akushi wanda ɗebo abincin za a yi a ci. Wato yana da kyau ku lura da yadda Allah ke inda maganganu yana nuna mana fa a lahira yadda muke cin abinci na fa can ba haka ba ne fa. Abinda duk zuri'ar banu gidanku za su taru su ci su raga, a lahira loma guda za ka yi mashi, saboda jikin ba irin nan ba ne. Kuma ya narke nan take bi jikinka, ba zufa, ba miyau, ba fitsari. Wayannan wayanda ba su da wari mai damuwa ke to bare sauran bayanan duk babu su. Eh, akwai lokacin da zaka ɗan yi gumi saboda mi? Saboda ana so wani ƙanshi ya fito daga cikin jikinka. Daka ko gogewa ba a yi, gumi ne na turare za ka yi. Alsabe ne babu tishu, ba a gogewa, ba a gogewa. Allah ce min zahabin wa akwab, da kofuna, wanda ya nuna kenan akwai juice, akwai drinks. Yanzu ko nan duniya in ka sa mace wadda ta iya ta maka juice na mangoro, a ɗan haɗa shi da ruwan abarba kaɗan, sai a ɗan tatso, a samu ayaba A ɗan yi mixing ɗinta da ruwan karas, sai a sa flavor a ciki, a ɗan ɗebi suga daidai gwargwado a sa, sai a ɗibi ƙanƙara a kaɗa. Ka zo shan ruwa, kaga wa akwab, sai a baka kob. Kaga she kofi da mu Hausawa da Tura duk ga Laraba muka ɗauki kalmar kob, cup ko kuma kofi, duk Larabci ne. Wa akwab jam'u kub, kobi. Kaga kofi ɗin kenan. Don haka Allah ya maganan akushi, ya yi maganan kofi, don ka san za a ci kuma za a sha, a yi dis, a yi maƙil. Kuma a lahira fa ba za ka ci wai har cikinka ka ji ya kumbura ya ishe ka kana nishi guda guda ba, a'a. In dai kana son ci za ka ci, kuma ba abin da zai faru. Yanzu nan wani lokaci za a gayyace ka wata walima, sai takaici ya kama ka, ka abinci babu wurin zuba go, ga banza babu dutse. Mahaukaci da ya ga mai sabon aski ya ce, "Kai, ga banza babu dutse." Dole ne za a ga wani ya ɗan hidda leda yana ƙoƙarin ɗan kumsa ya tafi gida. To a aljanna duk abin da aka kawo kana so sai ka cinye gaba ɗaya, ba wani abu. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus. Allah ce a cikin aljanna akwai abin da rayuka suke sha'awa. Wa talazzul a'yun, akwai abin da idanu za su ji daɗin ganinsa. Wa antum fiha khalidun, kuma madawwama kuke a ciki, ba fita za ku yi ba. Ka san shi daɗin duniya matsalarsa ƙarewa. Wani lokaci ba ma ƙarewa ba, canzawa. Yanzu za a baka juice na kankana da ruwan mangoro mai daɗi, sai ka aje ka ce, "Kai, yanzu dai na ƙoshi, bari sai an jima." Bayan awa 2 ko da zaka zo ka diba ya kumburo ya lalace. To ita aljanna abincin bai lalacewa. Shi yasa Allah ce ghairi asin, baya tsatsa, baya lalacewa. Wa tilka aljannatu allati uristumuha. Allah ce wannan ita ce aljannar da aka gadar da ku, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Don haka ba a shiga aljanna sai an yi aiki. Shekaran jiya ran da muka yi azumi na uku ne ko na huɗu, wace yar'uwa ta zo ta same ni kwanan nan ta musulunta. Last week ina Abuja, ta iya ta buga min, ita ma hannuna ta musulunta wajen shekaru 8, 9 da suka wuce. Ta ce ga kanwata tana so ta musulunta. Na tura su wurin ɗan'uwa Dr. Jabir, suka karɓi, ta karɓi musulunci. To shekaran jiya sai ta zo ta same ni ta ce, "Baba, wallahi ban saba da azumin nan, ko zan iya rinƙa yin rabi rabi?" Na ce, "Shekarun ki nawa?" Ta ce, 30. Na ce, "To ke ga yanzu ni tun da aka haife ki azumin Ramadan nake, ban taɓa fasa ba. Kuma aljannar da nake so shiga ita za ki shiga, ita ke so ki shiga. Haka ne ko ba haka ba?" Nace, "To don me ba ki haƙuri ba?" A cikin abin da zai kai mu aljanna, yadda muke tashi cikin abin da ke kai mu aljanna, bima kuntum ta'malun, dole sai da aiki. Haka ba a shiga aljanna da hutu, kamar yadda ba a samun naira da hutu. Duniya ma in kana neman ta sai ka wahala, to lahira ita ma haka. Tara su muke a fili sai sun cika, wani ya zo ya ɗiba saboda ba abinci ya ba. Wani shi kuma duniya ba abin da yake so kamar wannan. Wani shi kuma mangoro yake so, wani gwadda, wani gawasa, wani taura, wani dunya, wani lemu, kowa da abin da yake so. Sannan kuma na ƙasar ku daban da na wata ƙasa. Yanzu duk da ayaba in ka tai Saudiya wanda za ka ci ba irin ta nan bace. To in ka tafi ƙasashen da ake noma fawake irin ƙasashen Asiya, misali irin su Indonesia da Malaysia da Singapore da sauransu, inda suna ba kayan marmari kulawa fiye da kai nan ma cikin Afirka, tsakanin yankin Ghana zuwa Cote d'Ivoire, wanda suke bakin gaɓar ruwa, to za ka ga ababen ci waɗanda baka ma taɓa ganin su ba. To duk abin da ka gani a duniya, to wani ƙaramin samfuri ne na abin da ke aljanna, inda nan duk da su ma masu shan azaba za a ninka musu ne, don wannan bai ɗauka azabar da allahira narkewa zai dai. Wannan jiki da shi ne zai tashi alƙiyama, da an jefa shi wuta narkewa zai koma ɗigon ruwa. To saboda haka za a yi ma mutum wanda zai iya ɗaukar ni'ima ko ya ɗauki azaba. Ba wai shekara 1000 kaza ba ne balle su ƙare.
Yanzu misali, daga zamanin Fir'auna zuwa yau, da an ɗiba masa azaban shekara 5,000 ne, da yanzu ya fita. Kaga da ya wuce wurin. To babu labisina fiha ahqaba. Alhiqbu shine shekara 1000, centuries kenan ko millennium. Century shekara 100 kenan, 1000 shine millennium. Allah ce labisina fiha ahqaba, they will stay there for millenniums. Za su zauna ciki shekaru ba adadi, dubu bisa dubu bisa dubu, su ta maimaita dubu. Wa ma zalamnahum la yufattaru anhum. Allah ce ba a saurara musu, babu irin dan a dan tafi hutu rabin lokaci, babu. Wahum fihi mublisun, kuma suna waɗanda ake tozartawa ko kuma waɗanda ake yanke makauna. Al-iblas shine al-iyas, ka yanke ƙauna ga abu. Wa ma zalamnahum, Allah ce ba mu zalunce su ba, walakin kanu humu zalimin, su suka zalunci kawunansu. Wa nadaw ya Maliku, to in yin zaman yayi zama, ga abin da za su ce.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wanadau, za su kira, ya Malik, mai tsaron jahannama sunansa Malik. Za su iya sunansa da kyau. Akwai mai ƙira'a da ta zo wanadau ya Malu ala tarkhim, tarkhima nihzif akhir al-munada ka ya su'a fi man da'a su'ada وجوزنه مطلقا في كل ما أنث بالهاء والذي قد رخم بحذفها وفره بعد وعزلا ترخيم ما من هذه لا قد خلا إلا الرباعية فما فوق العلم دون إضافة وإسناد متم. إن ابن مالك إن ذاك كرا زكا من سنانا يا منصور سكت يا منصور. Akwai lokacin man yantazir, akwai lokacin man la yantazir. To nan sai suka amfani da lokacin man la yantazir. Inda lokacin man yantazir ce, za su ce ya Mali, kamar yadda manzo Allah ya ce mana na Aisha, ya Aish. Sai suka ce ya Malu, wato saboda tsabar wahala ma sunansa ma tarhimi yake masa. Sun gunce sunan don furcin ma wahala gare. Liyaqdi alaina rabbuk, ka sa Ubangijinka ya halaka mu, mu zamo babu mu. Sai Maliku ya kau da kai kamar bai ji su ba. Bayan shekara 1000 sai ya ce shirmi kun ka ce. Su ce liyaqdi alaina rabbuk, sai koma juya ya kamar bai ji su ba. Bayan shekara 1000 ya sake juyawa, kuna magana ne? Su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makisun, ce ku zauna nan har abada ba ku fita. Faɗa ma Ubangiji, ce ba zan faɗa ba, kuma ba zai saurara ba, ku tabbata nan. Malamai suna kwatanta wani gori buri da a ce ana cika ma 'yan wuta shi za su yi sujudu shukuri su gode ma Allah. A ce za a turo hawainiya ta taho duniya ta ɗauki ƙwarar ƙasa guda ta kai lahira ta dawo. A ce rada duk ta ji da ƙasar duniya za a sallame su, to za su yi sujudu shukuri su gode ma Allah. Don su sai yana zuwa ruwan bari aka yi, inda ana ɗaukar ƙwara guda guda wai. Subhanallahi wa bihamdi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Babu wanda ya hasara duniya irin wanda ya mutu ba kan tafarkin musulunci ba. Babu shi, saboda babu rangwame ne gaba ɗaya. Allah ya fushi da shi, ya fita batun shi. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah, Allah ya banza da su, ya manta da su. Laqad ji'nakum bil haqqi, sai a ce musu, ko kuma Allah ya ce musu, ko kuma mala'ikan ya ce musu, laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya. A duniya an karanta muku, an yi bayani, walakin na aksarakum lil haqqi karihun, da ku ba ku son gaskiyar. Haka da yawan wanda suka halaka ba fa wai bata ba ne, kin gaskiya ne sai ya jawo bata.
Domin Ubangiji yana da wata sunna. Idan ya gwada maka gaskiya, abin da ke so ka yi wuf ka kalle ta, ka zura mata ido, ka gano ta, sannan ka karɓe ta, ka tarbe ta, ka rungume ta, ka yi aiki da ita. To in gaskiya ta kullu ka yi haka, sai Allah ya ƙara juya fuskar ka ta yadda ka ga ƙarya, sai ya ƙawata maka ita, kai ta ganin ta gaskiya har ka mutu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Lokacin da suka karkace, suka ƙi gaskiya, sai Allah ya karkatar da zukatan suka so ƙarya. Don haka akwai wanda ya rungumi ƙarya amma ya ɗauka gaskiya ce, but jaza'i ne na ya fara ganin gaskiya ya kauce mata, ya ce baya son ta. Haka babu wanda ya maka illa irin wanda ya ce kar ka saurari gaskiya, wanda ya ce to shi kunnuwanka, in kana jin su za su sirrice ka. Haka mushrikai suka riƙa cewa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka babban abu shine ka so gaskiya kuma kai neman ta. In jayayya kake da mutum, ka yi jayayya da shi don ka gane gaskiya, ba wai don ka yi sama da shi ba, ba don ka rinjaye shi ba. Da yawa mutane in suka yi jayayya, kowa so yake zan dai shi adda gaskiya. To abin da ya kamata in kana jayayya, ka zan kana neman ina gaskiya take ka bita. Wannan ita ce mafita. Am abramu amran.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم؟ بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am abramu amran, ko sun kulla wani sharri ne, sun kulla wani makirci da makida ne, saboda suna son su dagula gaskiya, su rikita mutane, su hana su bin gaskiya? Fa inna mubrimun. Allah ya ce mun kulla namu al'amari. Suna kulla nasu, Allah na kulla nashi. To nawa zai rinjaye? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Ko zaton suke ba mu jin sirrin su da ganawarsu? Bala, Allah ce ba haka ba ne. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. Mun sani, mun ji, mun gani, kuma manzanninmu na nan gaban su suna rubuta abin da suke. Qul in kana lirrahmani waladun.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Fadharhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Qul in kana lirrahmani wa ‘ya'yansa mata ne, ko Yahud ko Kirista, duk suna jingina ma Allah haifuwa. Mazala ce, Allah ya ce manzo ka gaya musu inda Allah na da ɗa, fa ana awwalul abidin, da ni za ku gana fa. Yakan kira al'arshi saboda halitta ce wadda Allah bai yi irinta ba. Ita ce gadonsa na mulki da iko da sarauta, kuma duk halittunsa suna ƙarƙashinta. Don haka manzo Allah ke cewa wal arshu la yuqaddaru qadaruhu, ba a iya sanin girmansa. Yana da kursiyu, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wanda kursiyu ga gadon al'arshi kamar wurin aje kafafu ne, shi kuma da sammai da ƙasa duk kamar ka jefa taro ne a dawa in aka jefa su ƙarƙashin kursiyu. Kursiyu shi kuma ɗan wani maratayi ne kaɗan na al'arshi, shi kuma Ubangiji yana saman al'arshi. Don kai mai tunanin sai ka suranta Allah, baka iyawa, abin ya wuce hankalinka. Ko wannan duniyar da muke cikin ta, ta kusan gagara ɗan adam ya suranta ta. Abin da ɗaya ɗan adam yake iya ganowa na ilimi ya kusan ya fi ƙarfinsa. To don haka duk sadda Allah yake son ya bayyana girmansa, yakan ce shine Rabbul Arshil Azim, Ubangijin babban al'arshi wanda babu irinsa. Wa fadharhum yakhudu, manzala ka ƙyale su ta kutsawa, wa yal'abu, su ta wasa, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun cimma ranar da ake musu alƙawari, ranar da babu wurin bullewa, ranar da in aka damƙe su to ba wani abin yi banda azabta su. Allah ka tsirar da mu a wannan rana. Wa huwa alladhi fis sama.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما، وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Allah shine Ubangiji a sama, shine Ubangiji a ƙasa. Wa huwa al-hakimul alim, kuma shi gwani ne mai cikakken ilimi. Me wannan aya take nufi? Allah yana sama kuma yana ƙasa? Me ma'anarta? Ibn Kasir rahimahullah ya ce malamai, abin nan, masu fassara Ƙur'ani suna da fassarori huɗu a kai. Ya ce ta farko ƙarya ce tuburan, ta ƙarshe gaskiya ce, ta biyu suna yiwa. Wacce ce ta farko? Suka ce akwai Allah sama, akwai shi ƙasa. Ya ce an yi Allah biyu kenan. To wacce ce ta daidai? Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, ay ma'bud. Ma ma'anar ilah? Al-ma'bud shi ne abin bauta a sama, shi ne. Waye shugaban ƙasa a Sokoto? Buhari, ko ba haka ba? Waye shugaban ƙasa a Kebbi? Waye shugaban ƙasa a Kano? Waye shugaban ƙasa a Delta? Shikenan Buhari yana Sokoto, yana Delta, yana Kano da Abuja. So muƙamin wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shine Allah a sama da ƙasa. To kenan yana ko ina? A ko ina wauta ne, jahilci ne. Me ma'ananta? Wa huwa Allah fi samawati wa fil ardi, ay huwa Allah al-ma'bud fi samawati wa fil ardi. Nan akwai wani tafsiri da Ibn Kasir shi ma ya kawo shi. Wa huwa Allah fi samawati, shine Allah wanda a can cikin sammai. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. A nan ƙasa kuma yana sane da sirrinku da ganawarku da bayyaninku, kuma duk abin da kuke aikatawa ya sani. Kuma ya halatta ka ce wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, sai zai ya'lamu sirrakum muta'alliqun bi fi samawati wa fil ard. Amma da duk yadda za su ta, to Allah yana inda yake saman al'arshi. In ka ce kai, sai in ce bari mun zo lahira ka tambaye shi yaya, ba ni ban sani ba, amma dai abin da ya faɗi kuma ni ba zan ƙaryata ba. Allah ya ce yana kan sammai, yana kan sammai. Ya ce yana sama al'arshi, yana sama al'arshi. To ai in ka ce haka kenan babu Allah na kai dai ka ce. Ni dai abin da ce yana ce inda ya ce, kuma ba ni ne masa ba. To kenan kai masa muhalli, ya dai ma kansa inda shi kake jayayya kuma kai jayayya. Don ni ban kago ni ce ga inda Allah ke ba, ko na kago? Amma wanda ya faɗi haka da faɗi, kuma wanda ya faɗin nan haka manzo Allah ya faɗi, haka manzo Allah ya faɗi. Ya ce irhamu man fil ardi, ku ji tausayin na ƙasa, na sama ya ji tausayin ku. Don Allah wani ake so ji tausayin mu a sama ba Allah ba? Duk tawilin da za kai ka san rahama ta Allah muke nema. To kuma wannan shine tafarkin sahabbai. Ku samu al'uluwu lil ali al-azim wa al'uluwu lil ali al-ghaffar na Imam Zahabi, sai da ya kawo nassi 360 tsakanin ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi da maganganun sahabbai da na tabi'ai da na tabi'i tabi'i masu nuna duk sun yadda Allah yana sama, bai cakudu da halittu ba, amma a can inda yake yana sane da duk abin da muke aikatawa. Za ka Allah ta'ala ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Kafin nan sai da Allah ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Farkon ayar kenan. Ashe baka gani ba.
Da a ƙasa duk Allah ya san shi. Kaga maganar me Allah ke, me topic na wannan ayar? Wani maudu'i take tattaunawa kai? Ilimin Allah. Sai ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Ba mutum ke ganawa, mutum ɗaya na ganawa. To me yasa Allah bai fara da biyu ba, sai ya fara da uku yayi sama, sai ya ce wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum? Saboda wata latifa ilmiya, hukmiyya, lughawiyya, balaghiyya. Da inda Allah ya ce ma yakunu min najwa isnaini, sai ya ce illa wa huwa, kaga ya ce salisuhum, an yi daidai da abin da Kiristoci ke cewa inna Allah salisu salasa, sai Allah ya kauce ma wannan. Da haka ko a magana kullum ka zaɓi mai kyau. Muawiya ibn Abi Sufyan yana da ɗa sunansa Abdullah, yana da ɗa sunansa Yazid. Abdullahi dolo ne, Yazidu yaro ne mai ɗan baiwa, mai basira, irin babansa Muawiya, irin kakansa Abu Sufyan, irin kakan babansa Harb, irin kakan kakansa Umayya, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kawo baban baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yan gidan baiwa ne. To amma a gida guda, Allah ɗaya gari banban, sai zangawawa ga mai wayo. Sai uwar Abdullahi ta ga kamar ana raina hankalin ɗanta, sai ta ce ma baban, baka adalci tsakaninsu. Sai ce to ina zuwa, a kira min Abdullah. A gabanta, uwar Abdullahi kenan. Shi Yazidu uwarsa ba ta gidan, domin tana amarya ta ce ba ta son birni, ƙauye take so, aka sake ta ta koma gida. To can da ta yi wani farki wanda ya nuna za ta haifi sarki, ashe ta tafi da ciki ta haifo shi. To uwarsa ba ta gidan. To wadda ita ce mai ɗan, ita tana gidan. Sai aka kira Abdullahi, sai ce masa, me kake so in saya maka? Sai ce jaki, himar. Ya ce ashtari laka himar wa anta himar? In saya maka jaki kuma kai jaki ne? Ta shiga bani wuri. Sai ya ɗauko, ya sa aka tattaro masa asawakai. Me kira asawaki da Larabci? Miswak. Sai aka ɗaure. Sai ce Abdullahi, ma haza? Sai ce masawik. Kaga masawik yana nufin ya yi daidai, amma kalma ce mai muni, don ta yi kamar ka ce masawika, munanan ayyukanka. To ba a fuskantar manya da irin wannan kalma. Sarkin musulmi ne. Sai ce to me kake so in yi maka? Kawai sai Yazidu ya je sujudu shukri, ya tashi ce baba, ina yi maka godiya ga Allah da ya nuna maka wannan rana, da har ka aminta da hankalin ɗanka, kana so ka yi mashi abin da ya dace. Ya ce babu, abu na farko so nake ka mini kwamanda, ka samu babban runduna ta yaƙi, ka yi mini kwamanda don duniya ta gane jaruntata. Kuma in muka dawo Allah ya babu nasara, ka yi mini amirul hajji, in jagoranci mutane. Sannan ina so kai sanarwa cewa ka rage yawan haraji, ka ƙara kuɗin da gwamnati ke bayarwa na tallafi bisa ga shawarata. Kamfe ko? To bayan haka nan sai ka ayyana ni yarima mai jiran gado. Duk uwa Abdullahi tana kallo, in ya so bakin ciki ya kashe ta. Kuma haka dai haka yi. Sabon da ke so in ce, wato Ubangiji ɗauke sarki yakan yi magana ya kauce ma wata kalma saboda rashin dacewarta. Don haka kai ma a magana kullum ka riƙa zaɓin kalma mai kyau, ka riƙa zaɓin kalma mai daɗi. Wani lokaci kalmomi biyu ne abu ɗaya za su faɗa, amma in ka faɗi wannan za a yaba maka, in ka faɗi wannan za a soke ka, in ka faɗi wannan za a ji daɗi, in ka faɗi wannan ba za a ji daɗi ba. Ya za ke ce inda wani ya rawa aka yi masa kari, wani ya rawa duka zai sha. To daga yadda aka taka rawan ne. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, Allah shine abin bauta a sama, wa fil ardi ilahun, shine abin bauta a ƙasa, wa huwa al-hakimul alim, shine gwani mai cikakken ilimi. Wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kuma Allah Albarkatunsa sun yawaita. Shike da mulkin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wa indahu ilmu sa'a, kuma ya keɓanta da sanin alkiyama. Ba wanda ya san da za ta tashi alkiyama sai shi. Sai da Jibril ya tambaye manzon Allah mata sa'a huwa akhbirni an sa'a, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Ni da kai duk mun tarayya a rashin sani a nan. To wa ya sani? Inna Allah indahu ilmu sa'a wa indahu ilmu sa'a. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikra ila rabbika muntahaha. Wa yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Don haka Allah kaɗai ya san ran da za ya tashi kiyama. Duk wani calculation ƙarya ne. Yahudu sun yi ta yi, sun ba da ɗaruruwan shekaru, to yanzu an yi dubu ba yi ba. Shi yasa ɗan Fodiyo, Allah ya yi masa rahama da jin ƙai, yake ce ajaban lissuyuti. Suyuti ya kawo wani calculation, ya ce ajaban lissuyuti, wannan akwai bin mamaki, ya wannan lamari zai ɓoye ga Imamu Suyuti? Wa ilaihi turja'un, za a yi tashin kiyama kuma ga Allah kuke koma. Shi samu musulmi kullum imanin mu shine duniya ba matabbata bace.
إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
Fa anna yufakun.
فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Fasfah anhum.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Wayanda suke kira koma bayan Allah ba su mallakar ceto. Ana ceto ranar alkiyama, amma waɗannan da suke kira ba masu yin ceto ba ne. Ma'ana masu yin ceto su ne waɗanda Allah ya masu izinin su yi ceto, amma ba da za a gunki ya yi ceto. Ka sassaƙo icce, ka masa ado, ka gyara shi, ka ajiye shi, kana shafa masa mai, kana roƙonsa. Alƙiyama bai san da kai ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Don haka Allah zai yi ceto da kansa, zai ba mala'iku dama su yi ceto, zai ba Ƙur'ani dama ya yi ceto, zai ba annabawa ceto. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi ceto wanda babu irinsa. Muminai mutanen kirki za su yi ceto, mahaddatan Ƙur'ani za su yi ceto. Duk ƙarshe dai duk wanda adda sauran imani sai an cece shi. Sai a rage wasu wayanda nasu bai kai a su samu ceto ba. Fa yashfa'u fihim arhamur rahimin. Da ka ceto akwai, ba babu ba. Duk mai ce Ahlus sunna sun kore ceto bai san aqida Ahlus sunna ba. Amma ba irin wanda kuke zaton ceton haka yake ba. Cewa mu muna da mai gida wanda a lahira yana da cikakken iko, babu shi. Annabawa, manzanni, waliyai, shahidai, salihai, siddiƙai, ba mai iko, ba wai cikakken ba, ko ɗan kaɗan babu mai shi ranar alkiyama. Shi yasa Allah ya kira kansa Maliki yawmiddin, shi kaɗai ke da iko ranar. Don haka wa'inda za su yi ceton alfarma ce za su roƙa Allah cikin rahamarsa ya ba su approval ga inda ya ga dama da abin da ya ga dama ga waɗanda ya ga dama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ba tashi kawai zai ce kai ina suwa ne ku zo, ba ku ne ku tai ku na yi muku izini ku shiga aljanna. In mala'ika ta su ce kai ni na ce ka buɗe musu ƙofa. Don muka ce manzo Allah mun kai gat kenan, ko ba haka ba? Shi a kul to bale wani wanda ba shi ba. Manzo Allah me zai in yana buƙatar ceto? Al'umma za ta taru ta wurin Adam, a ta wurin Nuh, a ta wurin Ibrahim, a ta wurin Musa, a ta wurin Isa, ƙarshe a ɗunguma a zo wurin sai in je in yi sujuda gaban al'arshin Ubangiji, iyakar abin da Allah ya bani iko.
Yace sai Allah ya ƙyale ni tsawon lokaci. Yana da ikon kenan? Ikon na Allah ne. Limanil mulku yawm lillahi alwahid alqahar. Kowa bai da komai a ran nan. Annabi ya faɗi wannan ƙarara. Tun sadda aka ce ya kira, ya rinka ya bani Hashim ishtaru anfusakum min Allah fa wallahi la ughni ankum min Allah shay'a. Ya bani kaza, yayi ta kiransu gida gida, wallahi ku ceci kanku daga wuta, wallahi ban iya muku komai a ranar alkiyama, mana in ba ku musulunta ba. Don ko ya nemi ceto ba za a ba shi ceton kafiri ba. Zai roƙan ma, amma sai wanda an musulmi za a ba, musulmi ma sai wanda Allah ya zaɓa. Sai dai kai ka kira ya Fatima binti Muhammad, ya Fatima binta Muhammad, salini min mali ma shi'ti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar manzon Allah, roƙi duk abin da ke so a duniya in baki, lahira wallahi komai bai iya miki. Don haka tashi ki biɗi na kanki da kanki. To idan manzo Allah ya daɗe, Allah ya ce fa yulhimuni bi mahamida ko, sai Allah ya yi mini ilhamin wasu kalmomi na fadanci da godiya da yabo ga Allah waɗanda yanzu ban san su ba. To can sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Muhammadu, daga kanka me kake so faɗi a baka, nemi ceton da kake so a yi maka. Kaga kenan shi yake da ikon ko alfarma aka yi masa. To abin da 'yan ɗariƙu ba su ganewa kenan, cewa su wai suna cikin wata babbar riga wadda mai ita ba yadda za a yi da shi, wadda zai ma iya jayya da mala'ika. Wannan almara ce, tatsuniya ce, babu ta alƙiyama. A nan duniya ma suna cewa wai mala'ikan mutuwa ma wani yana jayayya da shi. Wannan rai da Ubangiji ne. Wala yamliku alladhina yad'una min duni shafa'ata, wa'inda suke kira kuma bai Allah ba su mallakar ceto, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, wanda ya shaida da gaskiya kuma yana sane. Ku samu tafsirin Ibn Taymiyyah, wannan kalmar illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun ya mata sharhi wanda babu kamar sa, babu lokaci da za mu fayyace, amma dai abin da muka zaba a cikin bayanansa shine wa'anda suka yi shaida ta gaskiya suka furta la ilaha illallah kuma suna sane da ita, wannan yana cikin sharuɗa, to suna iya samun ceto. Wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce ku, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ya halicce mu. Fa anna tufakun, to ta ina ake karkatar da ku ba ku bautar sa? Wa qilihi, ga wani li'irabi mai wahala, sai ka koma baya. Wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'ati, ilimin alkiyama yana wurin wa? Wa qilihi, ai wa ilmu qilihi ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minun. Allah shike da masaniya ga zancen wane ne shi annabi da yake cewa inna haula'i qaumun la yu'minun, wannan mutanen da ba su imani. Fasfah anhum, to manzo ka yafe masu, wa qul salam, ka faɗi magana kyakkyawa, ka faɗi magana mai daɗi, babu zagi, babu cin zarafi, babu cin mutunci. Kai wuto suna miti kwamitin karɓan tallafi kuma na manta takarda a gida, amma da wanda nake tuna a ciki akwai Dr. Sani Abdullahi, limamin masallacin Anas bin Malik, akwai Sheikh Idris Garba, limamin masallacin na Aisha, akwai liman Abu Hurairah Muhammad, limamin masallacin Abubakar Siddiq, akwai Dr. Jabir Sani Mai Hula, limamin masallacin Sarkin Musulmi Sa'ad, akwai Bello Abubakar Birnin Kabi, limamin masallacin Abu Huraira, akwai Malam Bello Adarawa, Bello Musa Adarawa, akwai Alhaji Bello Yusha'u, akwai to namanta saura wayanda aka saba ba da cibiyoyin da aka saba bai, to ayi ƙoƙari a kai masu. Yau kwana guda kenan da buɗe asusu, kuma jiya mun faɗa wani ya buɗe da 50,000, mun kuma faɗa muku inda muka shiga kwana da ita, muka yi wasu bayan Allah ɗinki wa'anda suka cancanta, wa'anda mu muke kula da su, marayunmu ne. A ga Alhaji Aminu Bello yana ciki. To su tashi tsaye, su tashi tsaye a gansu. To har da kai ku tashi, kana cikinsu. To wayanda ba su san su ba sai su san su, su karɓi lambar wai. A an gama ganin ku kuka tashi kuka zauna, ku tashi tsaye, ba gama ganin ku ba, a su kyamara ba su gane ku ba. To dukkan masallatan da ke ƙarƙashin.